Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wa Gari Ya Waya. Kashi na 36 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ummul Kairi na ji muryarsa a bayana yana kira na yayin da na ɗauki ɓangaren maman Ummi. Tsayawa ne cak ba tare da na wayo ba sanin mai kiran sunan nawa. Har ya iso inda nake, ya kama jakar hannuna ya karɓa, ya kuma tafi hanyar waje. Ni dai bin shi nake a baya kamar raƙumi da akala har wajen inda ya ajiye motarsa. Buɗe ta ya kuma bani umarni in shiga. Sai da na shiga na zauna, ya juya koma cikin gidan ya bar ni da tunanin ko me hakan yake nufi. Ƙofa hajiyarsu ya tsaya ya kira Hadiza a waya, ta fito ta same shi. Umarni ya bata akan ta je ɓangaren shi ta kwana a falo. Da to ta amsa tana tunanin dalilin yin hakan. Idan kuma Latifa ta tambaye ki, Ummul Khair, kice tana wurin su Yaya Lawan. Kai ta gyaɗa mishi, ya juya ta bi shi da sai da safe. Muskuta ne gami da gyara zamana. Na bar ki zaune ko, ya faɗa yana wa motar ki. Murmushi ne, ban yi magana ba. Muna tafiya ina tunanin inda za mu, na ga mun isa gidan kajinsa. Gidan ma abocin dogayen bishiyoyi, ya hana aka buɗe mishi. Wani madaidaicin gini ya shigar da ni, duk kuwa da cewa cikin ya haɗu ƙarshe. Wani ne yuntaccen ɗakin barci ya kai ni, bakin gado na zauna bayan shiga saban ɗaki. Fitowarsa ya ganna a zaune ya ce, "Baki kwanta ba?" Kai na ɗaga mishi, "To zo mu je falo." Na miƙe na bi bayansa. Leda ya jawo ya buɗe ta ɗauke da gasasshiyar kaza ya turo mini tare da lemo, ya ce ki ci, shi kuma ya tashi ya kunna TV. Sai da ya kunna ya dawo muka ci tare. Sai da na gama ci ne na fara hamma, na ce mai bacci, da hannu ya nuna min bedroom ɗin. Na miƙe na wuce, ina shiga kwanciya ne ina jin wani sanyi saboda hadarin da ya taso gabaki ɗaya garin ya lulluɓe don har ruwa ya fara sauka. Sai gashi ya shigo, bargo ya ciro mai laushi ya lulluɓe ni, har wata ajiyar zuciya nake saukewa, na tuna umma ta zuwan da na yi ta take lulluɓa min bargo idan bacci ya ɗauke ni. Shi ma kashe fitilar ɗakin ya zo bayana ya kwanciya shi. Ni dai ban san lokacin da bacci ya ɗauke shi ba, domin na riga shi yin bacci. Da asuba da na farka da ciwon mara na tashi, haka na koma na kwanta. Sai da ta ɗallafa min lokacin har Tari ya fita masallaci sallah, tukunna na tashi nima na yi sallah. Sai da na idar ne na je na wanka, na zo na yi kwalliya, na sa atamfa, ɗinkin doguwar riga. Sa'ilin ya shigo ya ce, "Lalle ma mai cikin nan akwai ki da ƙoƙari, har kin yi wanka kin sha ado." Murmushi na yana gyara ɗaurin ɗan kwalina, na gaishe shi ya ja ni zuwa bakin gado. Hira muka yi ta wani lokaci kafin muka kwanta. Wayarsa da ake kira ce ta tayar da mu. Ya sa ta a kunne, sai na ga ya miƙe ya fita, kafin ya dawo ce in zo mu ci abinci. Na ji daɗin abincin don haka sosai na ci, sai 12 ya wanka ya shirya muka bar gidan. Shi ma damunsa aka yi ta yi da kiran waya ana tambayarsa ina ina. Sashin mu ya shiga, ni kuma na wuce ɓangaren Hajiya wanda na samu ya cika da jama'a. Hadiza da na hango ta sha kwalliya cikin wani rantsatsen les da ta saka, ita na nufa muna yi wa juna murmushi. A kwana a hantsi ta faɗi tana kama hannuna zuwa ɗayan ɗakin Hajiya da ba kowa. Don rufe shi Hadiza ta yi ta nuna min kayana da ta kwaso min, ta kuma gabatar min da duk abincin da aka yi na bikin da ta ɗiba ta ajiye min. Na ce yanzu dai na ƙoshi, sai dai ko an jima. Da ganin fuskar Hadiza akwai magana, sai dai akwai ɗan nauyi tsakaninmu. Ta dai ce min ya yi so dangi ya ninke matarsa. Sanin inda zancen ya dosa sai ne murmushi kawai. Canja kayan jikina ne zuwa shadda ɗinkin doguwar riga. Tun daga wuya, kunnuwana da hannayena sun sha adon gwal. Walƙiya kawai nake dan shadda ba mai ƙaramin kuɗi ba ce. Takalmi da jaka da mayafi su ma ba na ƙananan kuɗi ba ne. Muka fito, Hajiya na ta nuna ni ga 'yan uwanta da suka zo da jama'arta. Wannan ita ce matar so dangi wadda take riƙe min, ta riƙe min auta. Sai ka ji ana ta faɗin Allah sarki. Ƙarfe 3 duk jama'a sun koma tsakar gida inda ake ta cashewa. Daga ni sai Hajiya da Hadiza. Tayar ya shigo ya cire babbar rigar, ya bar 'yar cikin da wando. Yana zama Hajiya ta miƙe domin ta kawo mishi abinci. Bigewa ce ta ɗauko mai fura da ta fara dama mai, ta ce, "Fara shan wannan tukunna." Yana sha ko yana lumshe ido. Yana cewa, "Hajiya, kamar kin san kuwa ban ci komai ba tun safe." Ido ta fiddo, da abincin da aka fitar waje, bari in dubo maka ɗan wani lemon mai sanyi sai ka haɗa. Huta Hajiya, wannan ma ya isa haka.
Da Hadiza, "Kira min Latifa." Tashi ce ta tafi, sai ga Latifa ta shigo cikin kwalliyar les. Kusa da Tahir ta zauna ta gaishe da Hajiya. Ni kuwa na miƙe zuwa kicin ɗin, Hadiza ta mara min baya domin ganin abincin da aka ajiye Tahir bai ci ba. Furan ma kaɗan ya sha, na san kuma abincin ne bai mishi daɗi ba, ya fi son ya ci daga hannuna. Shi yasa na tashi na shiga kicin ɗin. Jollof ne mishi da sauri wacce ta sha naman rago. Hadiza ta markaɗa min aya, muka haɗa mishi kunun aya wanda na jefa ma kankara. Na juye mishi madara Peak. A tire na jera na fito, Hadiza ta biyo da wani ɗan stool na ɗora mishi abincin. Hajiya ce ta riƙe baki ta ce, "Yanzu ɗan zaman nan namu har kin yi girki?" Ni ko da nake jin kamshin ban kawo nan ba ne. Na ce, "Haba da Hajiya, dan kirki ɗaya plate ɗaya ai ba wani ɓata lokaci zai yi ba." Kicin ɗin na koma ina sauraron farfesun kaza da na ɗora wa Hajiya. Har ta ƙarasa, a plus na juye na ɗauko zuwa falo na dire shi gaban Hajiya. Lokacin Tari ya kusa tashin abincin gabansa. Hajiya ce ta buɗe, tiriri da ƙamshin naman suka bige ta. Ta ɗago, "Masha Allah, sannu Ummul Kairi. Allah ya shi albarka, kina fama da kanki, kika ɗora wa kanki aiki." Murmushi ne na zauna ina sauraron zancen Tahir da yake wa Hajiya kan tafiyar da zai yi gobe. Zai biya Kaduna su wuce tare da Halima. A Lagos ɗin ma ba zama zai ba, zai je wani aiki ne Port Harcourt. Latifa dai tana zaune kamar bata wurin, jin ana Tahir zai bar ta. Sai na ga fuskar ta ta canja. Ya juya gunmu, "Gobe idan Allah ya kai mu za a kawo furnitures na ɗakunan ku, kowace sai ta je ta zaɓi ɗaki a sabon gidan can. Sati guda za ku yi, in na kammala aikin da ya kai ni zan dawo mu tafi tare." Ɗan murmushin su na manya Hajiya ta yi. "Wannan cikin har zai kai sati kuwa?" Tahir da kamar bai fahimci zancen nata ba ya ci gaba da maganarsa. Kiran da aka aiko ana mishi ya sa shi miƙewa. Latifa kamar ta bi shi da wuta. Yana fita ta bi bayansa. Tana shiga bedroom, ɗan kwalinta ta tuge ba ɓata lokaci. Ta fincike ta wurga a gadon. Ta faɗa kan gadon ta kwanta, zuciyarta kamar za ta fashe. Hoton Ummul Khairi kawai ke mata gizo. Shigar da ta yi ta yi matuƙar kaɗuwa. Bata yi la'akari da tsadar nata las ɗin ba. Ga zaman ƙauyen nan da Tahir zai ja mata, wai ta zauna har sati. Wayar da ta jawo ƙawarta Fadila ta kira tana kora mata damuwarta. Hakuri ta bata, sai dai cikin zafi ta soma faɗin. "Wancan karan ma da ya sayi mota bai saya min ba, cewa kika yi in yi haƙuri, kika hana ni in yi magana. To wallahi yau zan yi maganar motar, duk abin da zai faru sai dai ya faru. Ke ya daɗe ma bai faru ba." Duk yadda ƙawar tata ta so nuna mata su bi komai ta siyasa, Latifa burkicewa ta yi. Ana sallar isha'i Tahir ya shigo sama ya same ta yana tambayar ta ci abinci. Tana maganar mota, cikin mamaki ya ce, "Wani irin zancen mota kuma za a yi a nan? Tun can baya ba a yi ba?" Tana wani ɗaga hanci ta ce, "Na ga baka da niyya ne. Shine na ce gara in maka magana. Ina da niyya zan saya idan lokaci ya yi, don yanzu dai kina ganin hidindimun da ke gabana. Gini biyu nake. Ko da na gama na nan akwai na Kaduna." Ɗaga murya ta hauyi, ita bata yarda ba, sai wani lokaci ne za a bata haƙƙinta. Kawai ita ya bata haƙƙinta. Yanda aka saya musu ita ma a saya mata. Kallo sosai ya mata, "Latifa, girma da arziki na ɗauko ki zuwa gidanmu. Kada ki neme ni da jan magana." Juya ido ta ci gaba da faɗin maganganunta a san ranta. Miƙewa yana neman rigar da ya cire. "Ba zan iya kwana kina nema na da fitina ba, kuma ba zan biye miki ba, don gidanmu ne nan. Na kawo ki domin zumunci." Ya maida rigar, sai da safe ya fice wasa. Waya ta ya kira bata shiga ba, sai ya kira ta Hadiza lokacin muna ɗakin Hajiya. Da ba kowa daga ni sai ita. Ni dai daga yin sallar isha'i da kyar ma na cire kayan jikina, na watsa ruwa, na sa riga iya gwiwa, na kwanta ina kallon ta tana amsa waya. Sai ta miƙo min, jin muryar oga ya sa ni fasa tambayar ta waye. "Ki fito ina waje," abin da ya ce min kenan ya kashe wayarsa. Bin wayar ne da kallo cikin takaici, ko tausayi na shi baya ji. Ga kuma yanda dare yayi. Siririn tsaki na ja. Da ƙyar na tashi daga kwancen da nake. Hadiza ce da ke kallo na ta ce, "Lafiya?" Na ce, "Wai yayanki ne ce in same shi a waje." Cikin tausayawa ta miƙon hijabi dogo har ƙasa na zura. Na zura zan fito, ta ce, "Kin ɗauki kayan da zaki sauya?" Kai na girgiza, ba su kawai. Na sa kai na fita, yana cikin motar. Na buɗe na shiga, ganin ya fara ribas na ce, "Ina ce wurin Latifa zaka kwana yau." Wani kallo ya mun na shiru na kauda ido na. "Idan ba za ki bi ni ba sai in tsaya in sauke ki malama, ke ma kar ki ƙara ɓata min rai."
Shiru ne, na gane ransa ba ta yake. Hadiza ce ta iso, jaka ta miƙo min tana mini sai da safe. Har muka je ba wanda ya ƙara magana, ni dai gado kawai na nema. Ina zare hijabin ɗin da ke jikina na kwanta. Ina tunanin yau ba zai saurare ni ba. Ganin yadda yake cika yana batsewa, na soma bacci abina. Haka dai muka kwana, ƙarfe 8 muka bar nan ɗin. Kudade masu yawa ya sallame ni da su, ya nufi wurin Latifa kamar yadda ya ce za a kawo kayan ɗakunan mu. An kawo, na tashi daga baccin da tun dawowa ta ya ɗauke ni idan na samu ɗakin ba kowa ne kwanciya ta. Hadiza ce ta ce in zo mu je in zaɓi ɗaki, ga Latifa can ta tafi. Na ce ta zaɓar min don wani ciwon mara ne ya taso mini. Tun ina yi ba wanda ya fahimta har Hadiza ta gane. Hajiya ta kira, nan take Hajiya ta kiɗime, matar babban yaya aka kirawo, sai uwar gidan yaya Magaji suka tsaya kaina. An kawo mota ana cewa a fito da ni, na ji wani irin ruwa ya keto min. Alhamdulillah, faya ta fashe, in ji maman Sadiq. Insha Allahu an kusa. Bata rufe baki ba na fara wani uban nishi, sai ga kai ga baki ɗaya ya fito. Daga nan kuma jariri ya faɗo. An ɗauke shi ana jiran mabiya ta biyo, sai ga wani kan ya fara tahowa. Nishin da na duka sai ga wani nan mahaifa kuma ta biyo baya. Take gida ya ruɗe da murna, yau sai dangi ya yi 'ya'ya har guda biyu. Su ma kuma so dangi ne, kamar yadda Hajiya ta je biki gidansu ta haife shi mace da namiji. To shi ma hakan ce ta faru. Ruwa aka ɗora, matar babban yaya ta ce in hau gado in ɗan huta, na girgiza kai, na fi so in yi wankan. Da taimakon su na shiga banɗakin. Dan ji nake kamar iska za ta wance kalar da ni sa'ilin da na tashi. Sai da na gasa marata da jikina da kyau kafin na fito, na samu nas ɗin da yaya Magaji ya turo ta ta duba ni, ta bani magunguna. Nan na shirya cikin riga da zani, na kwanta a kan gado, yaran aka kawo min waɗanda har an gama shirya su. Yawan jama'a gidan da baƙi da 'yan biki ya sa ban iya kallon su ba. Kiran waya ce ya riƙa shigowa, 'yan gidanmu ne. Da wata ta tsinke wata za ta shigo, Hafsa ma ta kira, can sai ga kiran Laila da na Asiya. Suna nan Hadiza ta kira su. Gasasshen nama aka kawo min wai in ci maganin kan baki. Hadiza ta haɗo min shayi wanda ya sha kayan haɗi. Bayan la'asar na farka, abinci Hadiza ta kawo min, nace ba zan ci ba. Sai da ta kira Hajiya, lallashi na Hajiyar ta kama. Abinci shine jego, tashi ki jikin ji. Haka na tashi na ci. Na gama na wanke hannu, Hadiza ta miƙo min waya. Oga ne a layi. Nan na kai hannuna na karɓa ina sakin murmushi. Me jego, kin sha ruwan ɗumi. Murmushi ne mai sauti, ko ba haka ake cewa ba. Ban amsa ba, na so ma tambayar sa hanya, ya ce alhamdulillahi. Sai yanzu ake faɗa min haihuwa, an ta kira na ba ta shiga. Wai wasu so dangin sun iso. Na ce ni ban yarda sunan so dangi ba. Korau sunansu, dan sai da suka kore ni suka iso. Ya maganar yana murmushi. Kai na gida kamar yana kallo na, an ce min a gida kika haihu. Akwai wata likita matar abokina ce za ta zo anjima sai ta duba ki sosai har yaran. Na ce mishi to, amma dai ɗazun ma an zo an duba ni. Duk da haka dai za a ƙara zuwa a duba ki. Abin da duk kuke buƙata ki rubuta. Antukulu za su taso gobe, zan aika a kai mata ki na ɗakin ki ta kwaso sauran kayan, dan Hadiza ta ce min kin ɗauko wasu. Ni ma idan Allah ya tashe mu lafiya zan wuce Port Harcourt. A turo min hotunan yaran. Murmushi na ƙara yi, mun jima kafin na ajiye, ina wa Latifa sannu wadda tun soma wayata ta shigo. Gaishe ni ta Hadiza ta kwaso mata yaran, ta ce a bar su ta gansu, ta juya ta fita. Da daddare bayan kowa ya wuce sai bakin Hajiya na nesa da suka rage, su ma suna falanta, daga ni sai Hadiza. Taɓa ta riƙa yi daga kwanciyar da ne domin na juya baya. Ki tashi ki gyara yaran nan. Ba kowa fa a ɗakin, dan Allah ki tashi ki ji da su. Dan ina kula da ke baki wani kalle su ma sosai ba. Zaune na tashi ina duban inda take, miƙo min namijin ta yi. Na karɓe shi ina ƙare mishi kallo. Idan ka ji kalmar Bahaushe da yake faɗin kwabo da kwabo, to yaron shine kwabo da kwabo da mahaifinsa. Ko da yake jariri ne. Addu'a na tofa mishi, na kwantar da shi, na karɓi yar uwarsa. Ba a mamaki da ikon Allah, banda haka da na yi mamaki. Ita kan kamar an tsaga kara da mahaifiyar tashi. Yanda Hajiya take Farar Bafulatana kyakkyawa, haka yarinyar take. Tahir ma mahaifinsa ya biyo shi da Hadiza, sauran 'yan uwansu ne ke kama da Hajiya. Ita ma na kwantar da ita ina kallon su ina jin daɗi. Wai yau ni ce riƙe da 'ya'yan kaina. Ikon Allah, har ma guda biyu.